To, yanzu dai wa zan gaya wa damuwa ta yanzu? Bara na irga 1 zuwa 5. Duk wanda ya faɗa kansa za mu duk gurin. 1, 2, 3, 4, 5. Hello?
Kin ji ni shiru ko? Wallahi wayar ce ta mutuwa ta yi. Ina ta so in kira ki, akwai wata muhimmiyar magana da nake so ni da ki.
Hello, Bello ne?
Aha ba. Wa ke magana Bello? Ba magana Bello ba ce ba. Ai yana ta kira na a waya. Saboda na san cewa maganar da zami da shi ba wata muhimmiya ba ce ba. Ko ta kansa ban yi ba.
Saboda me?
Wani labari ne na jiyo. Za a zo gidanki bincike. Da ke kanki da kuma Sanusi. Saboda haka, idan akwai shirin da za ku yi da gaggawa, ya kamata ku yi.
A gidana?
Dakata Hajiya, ba maganar kuka ba ne ba, mafita muke nema. Ya kamata kawai ki san menene abin yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan Sanusi ya ji wannan maganar ba zai yarda ba.
Khadija! Khadija, mutuwa aka yi ne? Idan mutuwa aka yi, zan yadda ki je ta'aziyya mana.
Sanusi, ba mutuwa aka yi ba.
To amma ba mutuwa aka yi ba Khadija ba. Me yasa ki kuka haka?
Ranar farko rana ce ta nadama ga wasu, ranar farko rana ce ta baƙin ciki ga wasu.
Sanusi, me yasa baka damuwa da duk wani irin yanayin da ka gani a ciki?
Ban damu da damuwarki ba? To yanzu kuma me ya faru?
Kai a koda yaushe idan ka shigo gidan da ka same ni a wani yanayi, baka iya ka tarare ni ka ce min me yake damuna yadda dai ya kamata ka tarare ni ba? Baka son ka ji damuwata?
To ko Bello ne da Ramatu suka janyo?
Ko ɗaya babu wanda ya janyo a cikinsu. Labari ya iso ne akan cewa jami'an tsaro za su shigo nan gidan, za su zo bincike. Daga nan kuma za su tafi da mu.
To ai wannan shi fi komai sauƙi. Su zo mana, Allah ya kawo su lafiya.
Ina guje mana tsotsayi.
Sanin tsotsayin ne ya sanya kika ga ina taka tsantsan da irin waɗannan abubuwa. A zatona sai ka yi laifi sannan za ka ji tsoron gayyatar hukuma.
To, Yanzu me abin yi?
Mu jira mu ga zuwan nasu. In ma sun zo, abin da muka sani ai ya shi za mu faɗa.
Khadija, wataƙila a gurin ƙoƙarin ki na kaucewa zargi, shi za kika ba da kuɗi domin a ba da Bara'atu. Ina muna kyautata zaton kin ba da kuɗin ne domin a ba da Bara'atu don ke ki kaucewa zargi. Haka ne?
Gaskiya ne, na ba da kuɗin ne domin ina kyautata zaci kamar ita ce, don ina buƙatar gaskiya.
Kina tuƙa mota ne?
Eh, na iya mota. Amma mijina baya bani mota don na idan na buƙaci ban in hau baya so.
To, da ke da wanda kuka tuƙa mota kuka ɗauki gawar Bara'atu kuka je kuka yar. Ko ma waye? A ganin bayan kun yadda wannan gawar, to shi wanda ya tuƙa motar ya taka kwalba. Haka ne?
Kwalba kuma?
Wancan karan da muka tambaye ki, kin gaya mana cewa ke bai san komai ba game da yada gawar.
Yanzu ma ban sani ba.
To ko tare da mijinki ko je kuka yada gawar? Waye ya taka kwalba? Waye ya taka kwalba?
Ban sani ba. Amma dai na ga Sanusi, da me ka ji ciwo?
Kusa na taka.
Allah ya sauke.
Amin. Na gode.
A lokacin ban zurfafa masa bincike akan abin da ke faruwa ba, saboda wannan saɓanin ya hana mai ba shi shawarar ya je asibiti a dinga bincike mar.
Ramatu, idan gwaggon ta zo sai ki ga mata kice na biyo mu gaisa amma ban samu ganin ta ba.
To shikenan, zan faɗa mata, amma kana ta sauri yaya. Ina ta so ina maka wasu hotuna nake so ya nuna maka. Na yi kyau sosai yaya.
Kin dame ni da magana Suna ina?
hotunan sun yi kyau.
Ba ni ba nan gani.
Bari in ɗauko, yana cikin waya.
Ina ta tunanin kada in makara ki kira magana hotuna.
Wallahi ba ka gani ba yaya hotunan.
A waya ne?
Wannan gidan Khadija na yi su.
Okay.
Ka gani?
Okay.
Kalli yadda muka yi kyau yaya.
Eh, gaskiya ne, sun yi kyau.
Su kyau ba?
Sun yi kyau gaskiya ne. A tsaya. Ina baya mu gani.
Ya fi yin kyau ko?
Eh. Wannan ba Sunusi ba ne mijin Khadija?
Shi ne yaya.
Shi ne
wannan? Falon gidan shi ne.
Falon gidan shi?
Eh. Ai shi ne mijin Khadija ɗin.
Shi wannan Sunusin ba shi ne wanda ake ta binciken an tsinci gawar Asiya kusa da gidansa ba?
Eh, shi.
It's okay. It's alright. Abin da zaki min yanzu. Wannan hoton na ga ya fi kyau da yawa.
Na fi fitowa ko?
Wanda shi Sunusin ya fito ba, eh. Ki turo min shi ta WhatsApp.
Shi ke ne ya Zan turo maka.
Eh, ki turo min shi. Yawwa. Zan saurare ki ba.
Yes. Yawa, to ki gaya min gwaggon.
To sai ka da Allah ya tsare.
To madalla.
Zan gaya mata.
Ka nake saurari.
Yallaɓai, na ji ciwo a ƙafata sakamakon taka kusa da ni. Kuma kaga ciwon ma har ya warke.
Haka ne. Duba wannan hoton. Me ka gani a ciki?
Yallaɓai, na ga kwalba. Yallaɓai, da hankici.
Da hankici. To ko za ka iya min bayanin abin da ke cikin wannan hoto? Domin ga dukkan alamu wannan hoton mun same shi ne a ranar da kai ma ka ji ciwo a ƙafarka. Kuma anya wannan hoton ba shi da alaƙa da wannan ciwon da yake ƙafarka?
Yallaɓai, ban sani.
Sunusi, duk wannan hoton kuma ka gani. Hoto ne na gawa Bara'atu. Shi kuma wani bayani za ka yi a kai? Me za ka iya cewa game da wannan hoton?
Yallaɓai, babu abin da zan iya cewa.
Sunusi yana rigima da Bara'atu ne?
A'a.
To, kin gano cewa Sunusi yana ɓoye miki cewa yana da ciwo a ƙafarsa ne?
A gaskiya a lokacin na ba da hankalina, daga baya kuma damuwar da take damuna shi ya hana ni na ba da hankalina gare shi.
Ina hankalin naki ya tafi?
Kai komai sai ka ji ne?
Ina hankalinki ya tafi?
Lokacin hankalina yana can, ina tunanin su wa suka yadda gawan Bara'atu.
Hajiya! An daɗe ana ta maganan nan.
Haka ne, boka.
Hajiya! Za a yi magani.
To, boka.
Amma sai an kawo sunan uwar yarinyar da ta mutu.
To.
Da kuma 'yan sandan da suke bincike.
To.
Hajiya, za fa yi magani mai kyau. Za ki ba da kuɗi.
Har nawa ne kuɗin, boka?
Kuɗin da za ki bayar. Za mu je mu siyo magunguna da turarurruka. Sai kuma wanda ba mu sani ba. Mu ma kawo da shi za a yi, hajiya. Hajiya! 170,000.
Boka, wannan ai mai sauƙi ne. In dai har za ta fito daga cikin wannan matsalar, duk za a kawo. Da zarar na bincika sunayen masu bincike da 'yan sandan da kuɗin, duk zan haɗo in kawo maka, boka. Allah ya taimaki boka Sammani.
Hey! Hey!
To zan koma, boka.
Hey! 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 Tashi! Tashi!
Sunusi, Duk wannan hoton ka gani.
Tabbas ni na ajiye gawar Bara'atu.
A tsawon lokaci ka ajiye gawar tata, kuma me ta yi maka kashe ta?
Ba ni na kashe ta.
Yaya gashi ka min bayanin cewa kai ka ajiye gawarta kuma ka ce ba kai ka kashe ta ba?
Abin da ya faru.
Mijinki Sunusi yana cikin matsananciyar damuwa. Ke kuma kina damansa da bayani akan wata kwalba da aka tsinta. Me dalili? Me alaƙar ki da wannan kwalbar?
Ka ba a zo kan maganar kwalbar. Akwai kin san fa har yanzu duk wani hanyar da nake son na bi na ga na ɓata wa Sunusi. Amma har yanzu ni fa abin ya kici. Na gagara samun burina a gare shi. Baya ɓacin rai. Duk wani abin da zan masa kuma yana da haƙuri a kai. Na rasa matakin da zan ɗauka ko hanyar da zan samu don na ga na cimma burina.
Za mu cimma burinmu. Kada ki damu, zo ki ci.
Shi yasa ina son ki, Bara'atu.
Sai kuma mai faru bayan maganin da za ka karɓa daga hannun Asiya?
Sai wayar ƙarshe da na da ita, Bara'atu.
Bayan da Bara'atu ta bata, kafin a shiga wata, bayan da kuke yi ta waya da kai da Khadija, sai kuke ta wasu maganganu wanda kai kake ta nuna kamar ma baka san abin da yake faruwa ba.
Ban sani ba, yallaɓai.
Baka sani ba? To amma dan me kuke zama kuke ta maganganu a cikin waya, ita tana ta gaya ma ce sai ta baka labarin kwalba, kai kuma ka bata labarin da yarin Bara'atu?
Yallaɓai, ita ce take ƙoƙarin yi mana maganar kwalba, cewa ta ga wata kwalba, amma sai dai bata mana bayanin kwalbar ba. Shi kuma yana so in faɗa maka cewa da za mu samu wannan yaron, a ciki za mu samu labarin inda Bara'atu ta je. Tunda ita Khadija da mijinta Sanusi sun nuna cewa Bara'atu bata je gidansu ba.
To amma ai akwai bayanin da kai wanda yake nuna cewa kai ka ɗau alwashin cewa duk hanyar da zaka bi sai ka bi domin auren Khadija, in ya mutu kai kuma ka same ta. Ka yi wannan bayanin ko baka yi ba?
Haka ne, na faɗa.
Kin san mutumin naki daga ɗauki. Ina cikin shiri kawai sai ya kira ni ya anso abin. Ba dai Bello ba. Kware da gaske she mana.
Maganin da aka miki daga wajen Asiya na menene?
Maganin mallakan miji.
Mallakan miji? To wani mallakan miji kuma bayan kina ƙoƙarin cewa mijinki Sunusi ya sauke miki?
Da kicin cigawa, me hana ba me hana ka sanar da hukumar 'yan sanda?
Ai gobe zan yi musamman. Amma kin san me, zan kashe wayana. Ko da kin kira wayana kin ji biki samu ba, sai dai kawai ki garna a gidanki, saboda akwai wasu wanda suke son musu aiki. Ni kuma gaskiya ba zan iya wannan aikin ba.
Sunana ya fito cikin mutanen da aka sallama.
Kada ku ji wani abu a zuciyarku. Kada ku fasa daga yanayin yadda kuka ɗauki wannan binciken.
Okay, sir.
Ku sani ba wani abu da za a yi muku a kai. Ku tabbatar da cewa kun tsaya akan gaskiyarku.
A daidai wannan lokaci Ashe tana soyayya da wani saurayinta mai suna Bello.
Kai Sanusi, wannan san ba hujja ba ce.
To yanzu ta ina ke ganin rashin gaskiya ya fito?
Kana ta gaya mana abubuwan da ka ga dama. Amma duk bayanin da ka yi mu fa ba mu gamsu ba. Da haka za mu ci gaba da bincikenmu ne kawai.